Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 18. Wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yadda Afzal ya ƙi kiran Amal, ita ma haka bata sake kiran shi ba. Iyaka saƙon da take sake turo mishi take tambayar shi ya jiki, Allah ƙara lafiya. A nan ɗin ma ƙin replying ya yi. Kan Ummi ya samu ya shawo bayan wuyar da ya sha, don sosai ta yi fushi da shi, amma duk da haka ya ƙi sanar da ita batun Amal, sai musantawa yake sam shi fa ba wata yarinya yake so ba. Bayan tafiyan shi Ummi ta kira Sultan take roƙon shi cewa idan har ya san gidan su yarinyar nan, kar ya ɓata lokaci ya faɗa mata, kar ya biye wa abokinsa, amma sanin abin da hakan ke iya haifarwa tsakaninsa da amininsa ya busar da ido. Ya ce wa Ummi shi sam bai sani ba, idan da ya sani da ko ba su tambaya ba zai sanar da su hakan. Ya samu suka yi sallama. Abba kuwa bai sake yi ta kan Afzal ba, tunda kusan sau uku yana tambayan shi abu ɗaya amma ya ƙi sanar da shi. Idan ta yi tsami shi da kansa zai buɗi bakinsa ba sai an roƙe shi ba. Sau da yawa Ummi na ba wa Abba haƙuri a kan ya sake kiran Afzal ya yi masa magana. Ƙila ya amince ya faɗa musu damuwar shi, amma ina, shi fa Abba ya ce ba ruwan shi. Kwana 2 Afzal ya ɗauka a nan sannan ya warware ya soma fita ofis. Da safe Nazifa ta tashi ta haɗa mishi breakfast har da kofinsa a flask da zai tafi da shi. Yau kamar da godiya Afzal ya mata sannan ya fice. Ba ƙaramin daɗin hakan ta ji ba. Bayan tafiyarsa ita ma ta shirya ta wuce school. A makaranta ne Ummi ta kira ta bayan sun gaisa, take ba ta haƙuri dangane da abin da ta yi mata. Sosai Nazifa ta nuna mata komai ya riga ya wuce, saboda ko ita ce Ummi abin da za ta aikata kenan. Kawai abin da bata ji daɗinsa ba shi ne damar da ita Momi suka ƙi bata a kan ta yi bayanin kanta. Afzal ne zaune a ofis, gaba ɗaya hankalinsa ya duƙufa a kan waya yana kallon hoton Amal. Sultan ya ƙwanƙwasa bisa ƙofa. Kafin ya ce zai kimtsa har shi Sultan ɗin ya sa kai. Da wuri Afzal ya tura wayan nasa ƙarƙashin durowa, sai dai Sultan ya riga ya gan shi. Kai kawai ya kaɗa ya ƙarasa ciki. Afzal kan ya sha mamakin ganin Sultan. Zama ya akan kujera tare da miƙa Afzal hannu, da ikon Allah Afzal ya karɓa suka gaisa. Ya jikin naka? Ya ce da sauƙi, na samu sauƙi ai. Masha Allah, Amal ce ta turo ni dama. Da me ya saurin tambaya? Ledar da ke ajiye a gefen ƙafan shi ya ɗago tare da tura Afzal ta ɓangaren shi. Ta ce tana maka sannu, Allah ya baka lafiya. Amsa ya ba musu ya sa a firij, bayan da ya leƙa ya ga Aldab ne kace-kace da zoɓo. Ya ce zan kirawo ta. Ya ce ni zan wuce. Shiru Afzal ya masa har ya kai ga bakin ƙofa sannan ya kira sunan shi. Hakan ya sanya shi tsayawa cak. Thank you ya furta. Ya ce na gode ni ma. Ya amsa sannan ya fice haɗe da ja masa ƙofar. Wayansa ya zaro ya danna kan contact ɗin Amal tare da bugawa. Ba da daɗewa ba sai gashi ta ɗaga, sai dai saɓanin yadda ta saba kiran sunan shi ko da yaushe. Yau ɗin ba ta yi ba, ko sallama ma ta ƙi. Shi dan kansa ya yi gyaran murya ya ce assalamu alaikum. Dan shirin ya yi yawa. Ta amsa sallaman, yaya ina kwana, lafiya ƙalau, ya kike? Ta ce ya jiki, alhamdulillah, yanzu Sultan ya iso min da saƙonki, na gode ko. Ba komai yaya, Allah ya ƙara sauƙi. Sai dai daga yadda take magana sama-sama ya san tana fushi da shi ne. Kuma ya san tana da damar da hakan. Ya school, ya baki fita ba ne? Sai an jima, ba ni da lecture safe ne yau. Ya ce to shi kenan, sai an jima. Wow ya numfasa a hankali. Yau har Amal ce ke neman kashe waya da kansa.
Da kanta. Dakata ya yi saurin cewa, ta ce, "Eh, wani abu ne?" Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, ni ba ka min komai ba yaya." "Na sani Lili, ba ki cancanci irin halayyar da nake nuna a gare ki ba, amma ki yi haƙuri." "Ba komai yaya, ya wuce. Ki gaida mami." Ta ce to za su ji. Da haka ta katse wayar. Tunani ne ya shiga kan shi. Haka nan tafiyar ta ci gaba ba laifi. Afzal ya soma sakewa da Nazifa, sukan zauna a falo su yi kallon wasanni kala-kala, wani lokacin su yi kallon fim, har abinci ma sun soma ci tare a kan dining table. Kamar yanzu haka Nazifa ma ta daina tambaya Afzal wani abu. Dan kawai ita ba ta da wani abu da za ta tambaya yanzu haka saboda yana kula ta. Farin cikin haka ma ta ishe ta. Yana son ta, tana son shi. Tana son shi sosai ba tantama a kan hakan. Da kansa yau Asabar bayan sallar la'asar ya yi tunanin zuwa gun Amal. Don gaba ɗaya ta fita harkan shi, ko kiransa ma ba ta sake yi ba har yau. Abin da ya mata a asibiti ba ƙaramin ɓata mata rai ya yi ba, ta ce ta yafe amma ba za ta iya mancewa da shi ba. Shiri ya yi tsaf ya wuce gidansu, wanda ba zai iya tuna rabonsa da yin hakan ba. Sosai ya yi missing nata, ba zai iya ma kwatantawa ba. Sai dai da isanta ya tarar motar ran nan dai da ya gani yake da tabbacin motar Yaya Abdul ne. Daga bakin kwana ya tsaya yayin da gabansa ya yi wani mummunan faɗuwa lokacin da ya hango kan Amal a cikin motar. Bai ɓata lokaci ba ya juya, tuƙi yake amma gaba ɗaya hankalin shi bai kan hanyar, shi kansa bai san inda ya dosa ba. Zuciyarsa ce ta soma yi masa ƙuna yayin da idanuwansa suka shiga kakkafewa don azaba. Kafin ya ankara kawai ya ji shi ya daki wani fol. Da sauri mutane suka afka kan shi, aka yi saurin kai shi asibiti, sannan aka shiga neman 'yan uwansa. Abba aka samu aka kira, ko ɗaya bai yi mamaki ba, dama ya sani nan kusa sai abu makamancin haka ya sake faruwa. Kafin a ce mai labari ya iske 'yan uwa gaba ɗaya. Nan da nan shi da Ummi suka yo asibitin, ita ma Nazifa ba ta ɓata lokaci ba ta wuce a can suka je suka haɗe. Bayan likita ya fito suka duƙufa suka yi kansa suna tambayan shi a jikin Afzal ɗin. Idan ban manta ba, wannan ne dai likitan da wancan satin aka kawo mana shi, ya tambaye su Ummi. Ta yi saurin gyaɗa kai ta ce, "Eh dakta, haka ne." "Haba Hajiya, ta ya kuke neman halaka ɗanku? Shin ba ku san idan ya ci gaba da samun irin wannan abun ba, to wata ran zuciyarsa tana iya mutuwa ta ƙi tashi gaba ɗaya? Ya ci a ce kun gano inda matsalar take kun magance ta tun wuri, tun ba zan ɓoye muku ba, rayuwar ɗanku yana cikin hatsari," ya fayyace musu. Sosai Nazifa ta shiga duhu, to me yake jawo masa tsinkewar zuciya ne? Ga shi nan dai a gida ba za ka taɓa ganinsa cikin damuwa ba. Ko dai shi da mutanensa ne na ofis kamar yadda yake faɗa, ta tambayi kanta, sai dai ba ta da amsa. Yanzu ya jikin nasa, Abba ya tambaya. Mu dai mun yi abin da za mu iya, sauran mun bar wa Allah. Dakta, don Allah to ku ci gaba da ƙoƙari ku ceto rayuwar shi, insha Allahu. Ummi da Nazifa ne suka shiga ganinsa yayin da Abba ya keɓe a waje ɗaya yana mamakin halin da Afzal ke neman jefa kanshi. Wajejen ƙarfe 9 na dare Sultan ya zo duban shi, shi kaɗai ne a lokacin. Yana miƙe a kan gado nasa da hannunsa a ɗaure inda ya samu targaɗe sanadin accident ɗin da ya yi. Ya jikin? Kai zalla ya gyaɗa masa nufin da sauƙi. Afzal, me kake shirin yi ma kanka? Ya kamata ka daina wannan abubuwan da kake fa. Ka ɗau rayuwarka da muhimmanci. Don Allah ka yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi, ka sauke girman kan nan, ka sanar da Amal kana son ta. Idan kai hakan shi ne za ka ceto rayuwarka, amma hakan da kake kana ƙoƙarin kashe kanka ne. Afzal ya ce, "Ni ai gwanda ma na mutu Sultan, sanin kanka ne yanzu lokaci fa ya ƙure." Sultan ya ce, "A'a, lokaci har yanzu bai ƙure ma ba." Kai ya kaɗa da nufin a'a, Amal ta riga ta yi min nisa, ba zan iya samun ta ba.
Kawai ka bani umarni in sanar da Abba adires nata, ina da tabbacin su Abba ba za su haƙura ba har sai idan sun shawo kanta da iyayenta ta kasance taka. Ba na tsammanin hakan zai yiwu. Ta haka ba na son ka gaya ko Ummi a kanta, tana son Abdul ba za ta iya rabuwa da shi ba saboda ni ba. Haka kake gani. Dalilin da ya sa ma hakan wajenta na je fa ɗazu, ɗazu ne ko jiya ma ba zan iya tunawa ba. A can na gansu tare a motar shi, tana son shi Sultan, da ƙyar za ta iya yafa son shi wa wani ko da kuwa mutumin ya kasance ni ne. To yanzu ya kenan, kana nufin ba matakin da za ka iya ɗauka? Babu tun da ba ta so na ni ba zan iya takura mata ta so ni ba. Ya kake magana kamar ka same ta ka ce mata kana son ta ta ƙi ka ne. Amal fa bata ma san kana son ta ba, wallahi bata sani ba. To ai ba ma wani dalilin sanin nata tunda ba wani bambanci zai daɗa haifarwa ba. Amma idan ka gaya mata tana son ka ai za ta amince. Da ka ce ka sanar da ita ranar da gaske kake? Yes Afzal, ba zan iya jurar ganin ka a haka ba, saboda haka na gaya mata kana ƙaunarta. Me ta ce? Ta kasa yarda amma ba ta buɗi baki kuma ta ce ba za ta iya son ka ba. Ya ce to shi kenan ni dai ka rabu da ni ba abin da zan iya yi a kai. Sultan ya ce kai ke da abin yi Afzal, kuma har yanzu ina faɗa maka kana da damar mallakar Amal saboda ba wanda ya cancanci soyayyarta kamar ka. Ta yaya kenan Afzal ya faɗa. Don ina mata hidima shi kenan sai ya zamanto dole ta so ni? Ba haka nake nufi ba Triple A, ina nufin a tsakaninka da Abdul. Abdul yake ko waye, kai ka dubi ƙarancin shekarunta ne da kuma karatunta dalilin da ya sa ka ja baya kenan ka ƙi furta mata ƙudurinka ko ba haka ba. Ka fi son sai karatun nata ya yi nisa ko? Kai ya gyaɗa a hankali yana mai sauraron shi. To shi kuma Abdul ɗin bai damu da ta ci gaba da karatun nata ko ba ko a'a, shi burinsa kawai ya mallake ta ne ko a nan aka zauna aka duba an san wa ya fi wani kaifin tunani da kuma wanda ya cancanci soyayyarta. Ka riga Abdul saninta, ka riga Abdul fara sonta, saboda haka Amal taka ce ba tashi ba, ka same ta ka faɗa mata ƙudurinka Afzal, ina da tabbacin cewa Amal ba za ta juya maka baya ba. Ka mance da ita kawai Sultan, idan na yi haka ai ban kyauta ba, Amal ta riga ta zama jinin jikinka fa, ba za ka iya rayuwa babu ita ba. Kar ka gaya Abba komai a kanta don Allah Sultan. Don Allah Afzal na ce maka dai ni dai kar ka sanar da shi komai, haka kake so ka ci gaba da zama da wannan ciwon har sai ta kashe ka tukunna? Ya fiye min da in takura Amal, lallai sai ta so ni. Shikenan Allah ya ƙara lafiya ya ce amin na gode, to ni zan wuce. Ya yi magana ne haɗe da miƙewa sai na dawo gobe, Umma ma gobe za ta shigo ta ce. Allah ya kai mu ka ce ina gaishe ta. Da haka ya fice ya ja mishi ƙofar sallama ya yi wasu Abba sannan ya yi tafiyarsa. Washe gari shi da ummansa suka dawo kamar yadda ya faɗa. Bayan sun duba Afzal sun fito Abba ya buƙaci Sultan da ya tsaya don haka Umma ma ta tsaya tana jiran shi. Hajiya Aisha ya kira ta na'am Alhaji ta amsa za mu wuce. Mun gode sosai Allah ya biya amma kafin nan ina son na ɗan faɗi wata magana ina son na yi wata magana da ke. To Alhaji ina jin ka. Bismillah ki zo ki zauna ba gardama ta ƙarasa gefen Ummi ta zauna. Gyaran murya Abba ya sannan ya ce, ko ban tambaya ba Sultan na san ka san gidan su yarinyar nan da take bawa Afzal wahala. Ka dubi girman Allah da halin da yaron nan yake neman jefa kanshi. Ka kai ni gidansu in sami iyayenta a san na yi. Idan shi bai da wayo bai san ciwon kanshi ba, ai kai a matsayinsa na abokinsa ka san hakan ko ba haka ba. Wai Alhaji kana nufin Sultan yana sane da komai ya ƙi yin magana. Haka nake zato Hajiya, shi yasa nake son a matsayinki na mahaifiyarsa, ki roƙe shi ki sa baki ya ba mu haɗin kai mu ceto ran ɗan nan. Ba za mu biye mishi ba. Sultan na'am Umma ya amsa.
Yanzu kana sane da komai amma ka gwammace ka yi shiru saboda rashin lafiya abokin naka bai dame ka ba. Wallahi Umma ba haka ba ne, Abba ka yi haƙuri. Saboda ni gani nake na fi kowa damuwa da halin da Afzal ke ciki. Musamman ni da na san kalan hidiman da yake yi wa yarinyar nan. Nauyin makarantarta gaba ɗaya ya ɗauke wa iyayenta, duk abin da ya dace a yi Afzal na yi mata, amma ya furta mata ƙudurinsa ne ya kasa, wai sai dai ita ta gano hakan da kanta, ita kuma ta kasa. Na yi na yi da shi abin ya gagara, kuma ya haɗa ni da Allah kar in sanar da ku komai a kanta, komi yaya ne, to kuma sai ka biye masa ne Sultan, baka ji me likitansa ya ce ba? Idan fa ya ci gaba da fama da wannan ciwon to gaba ɗaya ma za a iya rasa shi, ƙarshensa kenan ai ya kamata ya yi magana tun kafin ya yi nisa. Haka ka zo ka same ni ka faɗa min abin da ake ciki, wallahi ba ni da labari sai yau, cewar Ummi. Me sunan yarinyar? Amal ya amsa. Amal ta nanata, ba dai Amal da nake ji a bakinsa ba. Yo Alhaji ai na san yarinyar, mun sha gaisawa da ita a wayar Prince. Kin san ta fa kika ce? Abba ya tambaye ta da mamaki. Ban taɓa ganin ta ba, amma muna waya da ita. Mai kawo mana Aldep ɗin nan fa mai daɗi. Amma Afzal an yi bahon ɗa. Wallahi yanzu yarinyar nan da ke son shi ɗin ne da yake son ta ya kasa tunkarar ta. Ya faɗa mata yana son ta har abin ya yi nisa haka. Wallahi Ummi ba ki ga faɗan da na rinƙa yi masa ba, amma ya ƙi ji na, shi ne kawai na haƙura na bar shi in ga iya gudun ruwan shi. Ita yanzu yarinyar ma ta san yana son ta, ita yanzu yarinyar ta san yana son ta ne? Abba ya tambaya. Ba ta sani ba Abba, ni ne na yi gwaninta na gaya mata. Me ta ce? Ta ƙi yarda sam, har kuka ta yi min da hawaye. Wai sharri nake yi wa shi Afzal ɗin. Take cewa idan da har da gaske yake, ai shi ne zai same ta ya faɗa mata ko kuwa ya faɗa wa iyayenta. Tabbas ta yi gaskiya, Umma ta ce. Yanzu tashi ka kai ni gidan nasu, cewar Ummi. Kai Alhaji ba sai ka je ba tunda na riga na san yarinyar, zan yi mata magana insha Allahu. Za a dace. Don idan har ita ce Amal ɗin kamar yadda Sultan ya faɗa to yarinyar ba ta da matsala. To Allah ya kare. Ba su kai ga miƙewa ba sai ga Nazifa ta shigo da kwando na abinci riƙe a hannunta. Bin su duka ta yi da gaisuwa sannan take tambayar su ina za su bayan ga abinci nan ta kawo. Eh, Ummi ta shiga neman dalilin, zan raka su ne in wuce gida. In watsa ruwa, ki yi sauri ki kai wa Afzal ɗin abincin kar ya ji yunwa. To Allah ya kare, nan ta zarce ɗakin Afzal yayin da su kuma suka fice. Sauke Umman Sultan ya sannan shi da Ummi suka ƙarasa gidan su Amal. Waya yi mata akan cewa ta fito, bayan ta fito ne ya sauko daga mota ya same ta inda suka gaisa. Yaya ya kake? Ya jikin nashi? Jiki ya sake tashi, ai yanzu haka ma yana asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗi ta ce ba ni da labari tun yaushe. Jiya bayan da ya bar nan. Nan kuma ta tambaye shi cike da rashin fahimta. Yaya bai zo nan ba fa jiya. Ya zo ke ce dai baki gan shi ba, amma shi ya gan ki. Anya kuwa yaya Sultan da yaushe? Sosai kuwa ya zo lokacin da kuke tare da Abdul, sai bai ƙarasa ba ya juya. Bisa yadda ciwonsa ya tashi ne ya yi hatsari a hanya, amma da sauƙi targaɗe kaɗai ya samu. Mutuwa sosai jikin Amal ya gunta, ta ma kasa cewa komai sai can muryarta ta dawo mata. Yaya Sultan, ga Ummin Sana'a cikin mota ta zo ku yi magana. Wani irin harba a zuciyarta ta yi, yanzu take gaskata zancen Falmata. Zancen Falmata, Yaya Abdul da kuma na Mama da kuma shi kansa Yaya Sultan ɗin. Sai dai kanta ya ɗaure, me yasa ya kasa sanar da ita ƙudurinsa a kanta? Me yasa ya yi ta wahala da kansa a kanta? Ko don ba ta kai ya furta mata kalaman so ba ne, amma ta sani Yaya ba tsaranta ba ne, amma ai da ko Fafi ne ya samu ya sanar da shi, da duk hakan bai faru ba. Yanzu ba wannan ba, shin ina ake son ta sa soyayyar Yaya Abdul ɗinta? Bismillah ki shiga motar, kai ta shiga kaɗa masa da nufin a'a. Yaya Sultan, don Allah ka rufa min asiri, wallahi ni ba ni ba ce sanadin halin da Yaya yake ciki.
Ban san ma Yaya yana so na ba wallahi. Da na gano hakan ba zan ma fara kula Yaya Abdul ba. Ko da kuwa a ce bai furta yana so na ba, please kar ka haɗa ni da Ummi. Ki kwantar da hankalinki, ta zo ne ta nemi alfarma a gunki ba da niyyar tashin hankali ba, ki ƙarasa tana jiranki. Sai dai ina, Amal ta kasa, gaba ɗaya ta ruɗe, ƙarshe sai da Ummin ce ta fito da kanta. Bakinta na rawa ta tsuguna ta gaishe da Ummi, sannan ta ɗaga ta. Ta share mata hawayenta ta ja ta zuwa wani benci suka zauna. Ba ki gane ko ni wace ce ba ko ‘yata? Ummin Afzal ce. Kai Ummi ta gyaɗa, ya jikin nashi? Ta tambaya a hankali. Da sauƙi alhamdulillah, na san kina da mamakin ganina ba sanarwa ko? Nan ma kai kawai ta iya gaɗawa a nutse. Taimako nake nema, ko in ce alfarma, don shi ya fi dacewa da ƙudurin da nake tattare da shi zan iya samu. Zan iya samu? Shirin da ta yi ya ba wa Ummi damar ci gaba da magana. Amma ran Afzal na cikin hatsari. Likitansa ya ce idan ya ci gaba da samun irin wannan, wata rana yana iya rasa ransa gaba ɗaya, kuma ke kaɗai ke da ikon ceto mana ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta yayin da idanuwanta ke ta cikowa da hawaye. Kin ji mamana, na san da wuya da ciwo da kuma zafi, amma don Allah ki amince ki auri Afzal ki ceto shi daga cikin wannan halin da ya faɗa. Wani irin mummunan faɗuwar gaba Amal ta yi. Aure gaba ɗaya, to me kenan take nufi, ita bata shirya ba? To ya za ta yi da Yaya Abdul, shin an yi masa adalci kenan? Amal, baki ce komai ba. Ummi ta yi magana bayan shirin da Amal ta yi. Baki na karkarwa ta ce, Ummi, ban san me zan ce ba. Ina son Yaya, ba ni da kaman shi. Ban taɓa neman abu a gunsa na rasa ba. Komi nake so yana min. Baya wasa da sha'anina. Na ɗauke shi a matsayin wa na babba wanda nake da burin zama babban anti ga 'ya'yansa. Ni in kasance matar shi, ba zan iya auren Yaya ba. Na san ya kike ji Amal, ko ni da kike gani ban so aurena da Abban Afzal ba. Kuma ba ni ce mahaifiyarsa ba. Yayata ce mahaifiyarsa. Lokacin da ta bar duniya, lokacin Afzal yana ɗan jariri ko wata bai kai ba, dole aka sa ni rabuwa da masoyina aka aura min mijin yata. Ki duba irin rayuwar da na fuskanta da masoyina aka raba ni, amma a kan haka me, na haƙura na rungumi ƙaddara, yanzu ki kalli yadda nake yanzu. Abban Afzal shi ne sanyin idanuna, ba na jin zan iya rayuwa ba shi. Ke ma idan kika haƙura komi mai wucewa ne, kin san halin Afzal ba sai na ƙirga miki ba, muddin yana son abu yana iya ƙoƙarinsa ya ga ya adana abun ya kuma kula da shi. Afzal ba zai taɓa ci miki mutunci ba, kuma ba zai taɓa yaudarar ki ba, ki yi la'akari da halin nan da yake ciki ki amince Amal. Ummi, ni idan ta ni ne ba ni da matsala, zan iya sadaukar da rayuwata ma gaba ɗaya saboda Yaya. Zan iya yafe farin cikina saboda na Yaya, saboda ya cancanci fiye da haka ma. Kamar yadda kika faɗa, na san Yaya ba zai taɓa wulaƙanta ni ba. Matsalar ba daga ni ba ce. Daga ina ne to mamana? Yaya Abdul, ta numfasa ta faɗa, ta ce waye shi? Shi ne wanda muke tare da shi, wanda yake da burin mallakata kamar yadda ni ma nake da burin kasancewa da shi. Ya zan yi? Ta ya kuke son in fara sanar da shi wannan labarin? Ba zan iya ba. Kin ga kenan a matsayin fa na cuce shi na yaudare shi ne. Ni ma ba zan iya yi mishi hakan ba. Allah ma sai ya tambaye ni, ta saka kuka. Ummi ta rungumo ta tana ba ta haƙuri. Wannan ba yaudara ba ce ‘yata. Ba da son ranki za ki rabu da shi ba, kowa ya sani. Na sani Afzal ya yi kuskure, amma ba za mu iya mai da hannun agogo baya ba. Abin da za mu iya shi muke yi, in har Abdul ɗin naki na da tausayi, tabbas zai fahimci halin da Afzal ke ciki, ya yafe son da yake miki. Amal, ba na son in rasa ɗana. Insha Allah ba za ki rasa shi ba Ummi, to ki amince ki aure shi. Ummi, yanzu ni fa ba ni ce nake da damar yanke hukuncin nan ba.
Ni zan iya yafe farin ciki na saboda na Yaya. Idan Yaya Abdul zai iya haƙura, na san iyayena ma ba su da wata matsala, don Yaya kamar ɗan gidanmu yake. Matsalar kawai a gun Yaya Abdul ne. A ina ne gidansu? Ni da Abban Afzal ɗin za mu je mu yi bayanin halin da ake ciki. Yana nan Polo. Zan iya samun layin wayan shi? Kai ta gyaɗa ta ɗago wayanta ta kai kan contact ɗin sannan ta miƙa mata. Nan take ta kwafe a wayarta. Na gode sosai Amal, na gode sosai. Kai zalla kawai ta gyaɗa mata. Zan iya komawa ciki? Sosai mama na, ki gaishe da umminki idan kin shiga. Ina sauri ne da na tsaya mun gaisa. Ba komai, za ta ji. Sallama ta yi wa Sultan sannan ta wuce ciki direct sai ɗakinta. Kuka kawai ta shiga yi a tunanin shi. Shi zai iya magance mata wannan musiba. Wannan wace irin ƙaddara ce da sai an raba ka da masoyinka? Ta ya za ta fara kallon idanun Yaya da wane manufa? Ta ya za ta fara zaman aure da mutumin da ya ɗauke ta a matsayin ta ɗauke shi a matsayin wanta na jini? Ita fa sam ba za ta iya ba. Me yasa Yaya ya ja ta a jiki haka bayan ya san da wannan manufar a zuciyan shi? Ta ce, "O Allah, ga ni gare ka." A gida Sultan ya sauke Ummi, nan da nan ta samu Abba ta sanar da shi yadda suka yi da Amal. Amsan namba Abdul ɗin ya yi a kan za su yi magana ko gobe ne su je gidan nasu. Har a nan Afzal da ke asibiti bai san me ke faruwa ba. Shi dai sai duba wayansa yake ko zai ga saƙon Amal, tun da daman ta daina kiransa yanzu. Amma saƙon ma yau babu. Amal na ta kanta ko tunawa da shi ma ba ta yi. Wajejen ƙarfe 10 ya Abdul ya kira ta, share hawayenta ta yi ta gyara muryanta, gudun wai kar ya gane kuka take, sannan ta ɗaga. Mai baby ya soma da cewa. Mai Yaya Abdul ta amsa, ina yini, lafiya, ya kike, ya school, alhamdulillah, ya office, na yi missing ɗinka. Shi ne ba ka zo ba, aiki ne ya riƙe ni baby, har ranar Sunday ma ban tsira ba, ya suke wahalar min da baby na ne. Haka ne, kar ki damu, wahalar ai ta kusa ƙarewa. Ai gwanda ma su wahalar da ni ɗin, kin ga sai na ta tara kuɗi kenan don na zo mu yi aure ko? Saboda gagarumin biki nake so a haɗa wanda ba kamar shi. Dariya sosai ya sa ta duk da cewa ba ta cikin yanayin dariya. Ko ba haka ba, haka ne ta ce da shi duk da cewa ta san idan ba wani ikon Allah ba ba za ta iya kasancewa da Yaya Abdul ba. Ya na ji muryanki ƙasa-ƙasa haka ba baby, ba lafiya ne? Lafiya Yaya Abdul, mura nake yi. Shi ne ba ki faɗa min ba, ni da na ce ko cizo sauro ya yi miki ya kamata ki kira ni ki faɗa min. Nan ma ba ta da niyyar yin dariyan amma sai da ya sanya ta ta yi. Ka yi haƙuri ka yafe min yaya. Ya ce to shi kenan, ya kamata a haɗa miki farfesu da zai sha yaji don muran nan ya tafi gaba ɗaya. Ta ce ai ba buƙata, ina shan magani. Ni na faɗa miki saura in zo ba ki ƙi fitowa, har cikin ɗakin ki zan shigo in fito da ke. Aikon dai ta ce ina da nauyi ba za ka iya ba, ni ko ina da ƙarfi, ƙarfi ne da ni ba abin da ba na iya ɗagawa. To shi kenan dai, sai kuma ta yi shiru. Haka nan kawai ta ji kar ta yi saurin sanar da shi abin da ke faruwa. Tana sa ran wani mu'ujizan zai faru ya zamanto Afzal ya warke. Ba sai an raba ta da masoyinta ba. Ya kika yi shiru? Ya yi saurin tambaya. Babu a'a faɗi dai, Allah babu. Baby so kike in taho da bulala gobe ko? Kuma sai ka zane ni ta tambaya. To menene ya kamata ki faɗa min? In dai ta ce da gaske babu komai. Kin ga irin taurin kan naki da ba na so ko? Amal ya kamata dai ki canja yanayi. Kuma har yanzu ma kin ƙi ki bani iko na turo magabatana don a yi magana. Kusan shekara fa kenan. Kai baby, kai kuma har da daɗa ma wata 5 a kai. Wata 6 ne fa kawai. Ya ce to ai ba wani bambanci da shekara. Gaisuwa ne a zo a yi su mami dai da sun yi shi kenan ko? Ya Abdul ka yi haƙuri, kawai sai ta rushe da kuka. Subhanallah, wani abu ne na faɗa.
Don Allah ki bar kukan nan kin ji? Katse wayar ta yi yayin da kuka ya ci ƙarfinta, ta bar shi yana ta faman hello hello. Sosai kansa ya ɗaure ya rasa ma menene ya faɗa da zai sanya ta kuka haka, ko dai batun turowar da ya ce zai yi ne. Shi kam wasa yake mata ma. Take ya shiga kiran layinta sai dai tana gani amma ta kasa ɗagawa don kuka. Gajiya ya da gwada kiran layin nata kawai ya kira mama a waya da ta zo ɓangaren shi yanzu yana jiranta. Ba ta ɓata lokaci ba ta iso take tambayar shi ko lafiya. Ina wayarki ba gardama ta miƙa masa. Namba Amal ya ɗaura ya kira nan ma har ya tsinke ba ta ɗaga ba sai a karo na biyu. Amal ki yi haƙuri, ta ji muryar Abdul kafin ta ce za ta kashe ya saurin cewa don Allah kar ki kashe. Haka kawai kuma ta fasa. Amal abin da na faɗa ne ya ɓata miki rai ko? Kai ta kaɗa kawai kamar yana gabanta. Amal ni da wasa nake don Allah ki yi haƙuri. Zan iya haƙura har lokacin da kika bani damar turowa. Yaya Abdul ba kai ba ne ta furta cikin tsananin kuka. To waye? Ta ce babu. Kina kuka kuma kina ce min babu komai Amal. Don Allah ki faɗa min so kike in fito cikin daren nan in samu su mami ko? Ta ce a'a please. Ya ce to ki gaya min. Yaya Abdul ka yi haƙuri kawai. Ya ce Amal ya kamata ki daina bani haƙurin nan. In dai ba so kike zuciyata ta buga ba. Sosai ta sanya shi cikin ruɗani. Na sani Amal kina cikin wani baƙin ciki amma ki gaya min me ya faru. Kin ji? Ya buƙata cike da tashin hankali. Ta ce don Allah ka yafe min ni dai sai da safe. Amal ki dakata. Sai dai har ta kashe wayan hankalinsa ya matuƙar tashi. Ba shi kaɗai ba ta mama da ta kasa fahimtar me ke faruwa. Ya Abdul me ke faruwa ne? Ya ce mama ni ma ban sani ba. Ɗauko min mukullin motata. Ka je ina? Ta tambaya da mamaki. Gidan su Amal. Ya Abdul shin baka san ƙarfe nawa ba yanzu? Dubi fa ka gani 10 ta wuce. Ya ce ni ban damu ba. Amal na cikin damuwa kawai ki ɗauko min mukullin motata. To iyayenta za ka je ka samu kowa? Ya ce ni dai ban damu ba ina son na ganta ne kawai. Ya Abdul don Allah ka kwantar da hankalinka ka yi haƙuri ka bari zuwa gobe ni ma zan raka ka mu je mu ji me ke faruwa. Amma fitarka cikin daren nan fa ba shawara ba ce mai kyau. Mama ba ki ji yadda take kuka ba ne. Na ji gobe insha Allahu za mu je mu duba ta. Don Allah ka kwantar da hankalinka. Haƙuri ta yi ta bashi da ƙyar hankalinsa ya ɗan kwanta ya amince sai goben za su je su duba ta. Sai dai kamar yadda Amal ta yi kwana a zaune tana kuka, tana tuna rabuwanta da Yaya Abdul. Shi ma haka Yaya Abdul ɗin ya yi kwanan zaune yana tunanin halin da Amal tashi take ciki. Ji yake kamar gari ba zai waye ba. Sunan Alhaji Ummi da ke zaune a kan gado ta kira. Na'am ya amsa yana mai karkato da kallonsa a gare ta. Na ce ba ina ganin da ya kamata mu fara samun iyayen ita Amal ɗin kafin mu nemi Abdul, nake ga hakan zai fi fasali. Ko me yasa kika ce haka? A tunanina hakan zai fi, tunda dai ita Amal da bakinta ta ce min Prince kamar ɗan gidan yake a gurinsu. Kaga kenan zai fi sauƙi mana idan har iyayen nata za su sanar da Abdul ɗin halin da ake ciki zai fi ɗaukan magana shi ma da muhimmanci. Ya ce to kin kawo shawara. Na gode sosai. Gobe insha Allahu sai mu je gidan su Amal ɗin. Yau wato Allah ya kai mu amin. Kammala abin da yake yi sannan ya ƙaraso ya kwanta tare da kashe musu wutar ɗakin. Gari na wayewa wajejen ƙarfe 10 Abdul ya sa mama a gaba suka wuce gidan su Amal. Kiran ta yi amma ta ƙi ɗaga wayar. Haka ma da ya gwada da ta lambar maman still ta ƙi ɗaukan wayar, don haka ya buƙaci mama da ta shiga ta tabbatar musu me ke faruwa. Shigan mama ta ci karo da mami sai surutai take ita kaɗai, da ta kasa kunne sai ta gano cewa akan Amal ne take ta tana cewa yarinya tun jiya ake tambayar ki me ke damun ki amma kin ƙi ki yi magana sai aikin kuka kawai kike ta yi. Sallama ta yi, hakan ya sa mami kewayowa haɗe da amsawa alaikum salam a'a mama.
Na'am mami, ina kwana? Ta tsuguna ta gaishe ta. Lafiya ƙalau, ya yake a makaranta? Alhamdulillah. Amal na gida kuwa? Ga ta can tana ɗakinta tana kuka, ki ƙarasa ciki. Halan ke ta gaya miki me ke damunta. Ba gardama ta ƙarasa ta tsinci Amal na ta kuka kamar yadda mami ta faɗa, gaba ɗaya ta fita daga kamanninta. Fuskar nan nata ya kumbura, idanunta sun yi ja, su ma sun tara ruwa a ƙasa. Rungume ta ta yi kawai tana tsammanin tausayin da ta bata. Kuka ta ci gaba da yi yayin da mama ke bata haƙuri. Da ƙyar ta samu kukan nata ya ɗan lafa, sannan ta shiga tambayar ta me ke faruwa, sai dai Amal ta ƙi bata amsar komai. Bayan da mama bata yi ba da ita, amma banda hawaye babu abin da take yi. Abdul da ya gaji da jiransa a waje ne ya kira mama don jin ko lafiya, inda take ƙirga mai ai Amal ɗin ta ƙi sanar da ita komai. Abdul bai san lokacin da zuciya ta ɗauke shi ta dire shi ba. Ta dire shi a cikin gidansu Amal ba shiri. Sallama ya yi da wuri mami ta sa hijabinta daga kan igiya ta sanya jin muryar namiji, sannan ta amsa tana jiran ganin ko waye. Baƙuwan fuskar da ta gani tsaye a bakin ƙofar ne ya sanya ta ta ja da baya kaɗan. Sai kuma ta ga tsananin kama tsakanin shi da mama. To ko dai yayanta ne? Ta tambayi kanta. Tun daga bakin ƙofa ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta. Tashi don Allah, tashi kaji. Amma ya ƙi sai da ya amsa sannan ya miƙe. Ƙaraso ciki, wan mama ne kai ko? Mamakin da ya bayyana a fuskarsa ne ya sanya shi murmushi. Ba dai mamakin ya na gano kake ba, duk da mugun halin da yake ciki, hakan bai hana shi mayar mata da murmushin ba. Sosai mami ta amsa, yo ai kama kuke yi, kamar an tsaga kara, marabanku kawai hasken da ta fika. Shi ne ƙaraso ciki, bari na yi mata magana ta fito. To na gode, amma daman wajenki na zo, ya sanar da ita. Da mamaki ta tsaya kallonsa, guna kuma ta tambaya, eh mami ki yi haƙuri. Ba komai, bismillah ƙaraso. Tabarma ta shimfiɗa masa ya zauna sannan ta yi hakan ita ma. Har a nan mama da Amal ke cikin ɗaki ba san me ke faruwa ba. To gashi ban ma san sunanka ba. Abdulrahman ya sanar da ita. To Abdulrahman, me ke tafe da kai? Gyaran murya ya tare da duka da kansa. Mami, a farko dai ina son in fara baki haƙuri don Allah. Ki yi haƙuri na shiga gonanki da Fafi. Da na yi na sace fulawanku ba tare da sanar da ku ba. Ku yi haƙuri. Sosai mami ta shiga duhu. Babana ka yi haƙuri amma ban fahimce ka ba. Nannauyin ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, sama da wata 6 kenan muna tare da Amal, amma ke da Fafi ba ku da labari. Ko izinin neman ta ma ban yi daga gare ku ba. Shi ne na ga ban kyauta ba, amma ku gafarce ni. Ba ni da niyyar lalata Amal, ina son ta ne, so na tsakani da Allah, so na aure. Idan har za ku ba ni izini. Sau da yawa nakan gwada roƙon kanta da ta bani dama in turo magabatana. Ko da kuwa ya gaisuwa ce kawai a yi don a san juna, amma hakan ya gagara, kullum dai sai uzuri take ta bani. Amma ina da tabbacin tana da ƙwaƙƙwaran dalilin da ya sa ta take hakan. To kuma sai ga shi tun jiya na kasa gane kanta. Muna cikin waya kawai ta rushe da kuka. Tun wannan lokacin ba ta sake ɗaukan kirana ko na mama ba. Yau na turo mama don ta tabbatar mana da me ke faruwa amma shiru, Amal ta ƙi magana. Dalilin da ya sa na yi wannan zuwan ba zaton kenan, amma ki yi haƙuri. Sam ban so hakan ba, ni ma da magabatana na so na fara turowa su zo su ba da haƙuri a kan abin. Shiru mami ta yi tana daidaita kalamansa. Wato har na kusan wata 6 suna tare amma shi ne Amal ba ta taɓa buɗan baki ko da wasa ta ce mata gashi ba. Sau da yawa takan ji ta a waya amma ko ta tambaye ta waye sai ta ce Afzal ne, ashe saurayi ta yi a bayan idonsu. A gaskiya Abdulrahman ba zan ɓoye maka ba, ban ji daɗin cewa sai a yau nake jin wannan batun ba. A ce na tsawon wata 6 kana neman 'yata amma ba tare da ka nemi izini a gun ɗaya daga cikin iyayenta ba. Na san ban kyauta muku ba mami, amma don Allah ku yi haƙuri. Kar hakan ya sa ki tunanin da wata manufa nake neman Amal. Wallahi ba da haka ba ne, ki yi haƙuri. Kuma ba don Kuma da ba don halin da ta faɗa ba kenan ba ka da niyyar bayyana mana kanka yanzu ko ba haka ba? Mami, ba zan gaji da baki haƙuri ba saboda na san ni mai laifi ne, amma ki sani wallahi ni ma ba haka na so ba, haka abin ya kasance. Ko a yau kuka ce in turo magabata na zan yi hakan, saboda ba na son abin da zai raba ni da Amal, ina son ta sosai. Na ji bayananka Abdurrahman kuma na gamsu da su. Idan fafinta ya dawo daga tafiya zan yi mai bayanin duk abin da akwai, zan sanar da kai. Na gode sosai mami, kuma ina sake baki haƙuri. Ba damuwa, kar ka damu. Sai kuma batun Amal, ko zan iya sanin me ke damunta? Na yi na yi ta sanar da ni amma ta ƙi. Ba zan kuma ɓoye miki ba, hankalina ya matuƙar tashi, ba na son ganin Amal cikin damuwa. Wallahi ba zan ɓoye maka ba, yadda ba ka da masaniya a kan halin nan da take ciki ni ma haka. Ta ƙi sanar da ni matsalarta sai kuka kawai. Yanzu haka jiran fafinta kawai nake, shi kaɗai ne take jin maganar shi. Ya buɗe baki zai yi magana sai ga ƙofar ɗakin Amal ya buɗu. Mama na fitowa, bayanta kuwa Amal ce ta riƙe ƙofar tana shirin rufewa. Idanunsu na haɗewa gabanta ya mummunan tsinkewa, bari ma ganinsa da ta yi tare da mami. Yau shi kenan ya gama da ita. Ta san ta faɗa cikin matsala idan Fafi ya dawo. Amal ya kira sunanta da sauri ta mayar da ƙofar kai. Mami ta gaɗa, wai ko dai aljanu ne suka shige ta ne? Ka fa kwantar da hankalinka, yau fafin nata zai dawo, ko ma me ke damunta za ta sanar da shi. Ko ta faɗa miki wani abu ne mama? Ta juyo tana kallon mama. A'a wallahi ta ƙi sanar da ni komai. To mami za mu koma, na gode sosai da karamcin da kika nuna min. Allah ya saka da gidan aljanna. Amin Abdurrahman, ba komai, ga shi har za ku tafi ko ruwa ba ku ba. Haba daga gida nake mami, kar ki damu. Mama zo mu tafi, ya magana haɗe da miƙewa. Har waje mami ta raka su sannan ta dawo. Ta nufi ɗakin Amal tare da bankaɗe ƙofar. Ai fafinki zai dawo. Wai shin a ina kika koyo ma wannan ɗabi'ar? Har ki yi saurayi ba wanda ya sani a gidan nan. Abin da kike yi a makarantar kenan ko? Shiru Amal ta yi mata don ba ta jin ma tana da ƙarfin da za ta iya yin bayanin komai. Sa'anki ɗaya wallahi yaron yana da hankali, wato har ya so turo magabatansa amma kike hana shi saboda ke ba ki son ku gina abin da kuke gani shi a kan addini ko? Kuma ki ji ni, kukan nan ya isa haka, ba dukan ki aka yi ba, ba faɗa aka yi miki ba, kawai ki bi ki yi ta mutane kina tasar musu da hankali a banza. Dubi yadda hankalin yaron nan ya tashi da safen nan kika ɗago shi, duk da hakan kin gan shi kika kasa ƙarasowa ki gaishe shi. To ki ci gaba baby. Tana kaiwa nan ta fice. Wani sabon kukan Amal ta rushe da shi a gun haka ta ci gaba da yi har izuwa dawowan Fafi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake muku fatan alkhairi, nake ce muku kuma bisalam, kwana lafiya.